Ya yi mata nata komai ya fi na duk mutane kulura. Babanta ya fi na kowa da mijinta har na ta yara. Ka ba mai musawa.
Masu kallo, muna fatan ana bibiya yadda malam ke yi mana bayani, musamman dangane da haɗari irin na zargin wani da zina ba tare da gaskiya ba ko tare da an tabbatar da shi wannan gani ɗin ba. Muna fatan za a kiyaye. Za mu koma wajen akar makalla don jan ƙarin bayani dangane da abin da ya rage. Akar makalla, bismillah.
To, a shi wannan bayanin da muke, Malam Abdullahi, shine cewa mun ji ga yanda miji da mata za su yi li'ani. Shi zai shaida da Allah, wato ya rantsuwa sau huɗu ya ce yana da gaskiya. A na biyar ɗin ya ce Allah ya tsine masa idan ya kasance cikin masu ƙarya. Ita kuma ta zo ta yi shahada guda huɗu, ta yi rantsuwa da Allah guda huɗu, ta ce lalle ƙarya yake. Shi ya ce yana da gaskiya, ita ta ce ƙarya yake. Sannan kuma a na biyar ɗin ta ce fushi na Allah ya tabbata a kanta idan har mijin nan nata ya kasance yana daga cikin masu gaskiya. Idan suka yi haka, sun yi la'ani kenan. A ina za su yi wannan li'anin? A gaban alhakimu shar'i, mai hukunci na shari'a. Idan suka yi haka, aka ce ita wannan shi wannan li'ani din yana da sharuɗa. Shi kansa wannan shahadar da za a yi.
Haka ake zuwa
Shahada shi ne cewa mutum zai ga dama ya zo ya ce ahlifu billah au uqsimu billah, ko kuma shahidtu billah au ana shahidun billah misali. Ma'ana akwai nau'i da yadda ya ga dama zai zo ya faɗi wannan, ya faɗi wannan.
Kenan a canza siga.
Ya canza siga. Aka ce a'a, wajibi ne yadda ka ji mun faɗa ɗin ya ce ashhadu billah anni lamina sadiqin, haka zai faɗa. Ita ma ta ce ashhadu billah annahu laminal kadhibin, haka za a faɗa. Ba za a canza siga ɗin ba, dole a haka za a faɗi wannan li'ani ɗin.
To akar makalla, a nan shi ne zai karanta da kai ko akwai kamar wani lokaci gaban shari'a za mu ga cewa ana rantsar da mutum, to kamar ana karanta mishi ne?
A'a, shi zai faɗa ya daman ko ma dai menene, an nuna masa yadda zai in bai iya ba. Don haka sai ya zo ya yi.
Kamar ana mai talƙini.
An nuna mata tun farko ga yadda za ka yi. An nuna mata tun farko ga yadda za ka yi. In ma talƙinin ne misali zai karɓa a yi, ga yadda zai, ya san an gaya masa ga ma'anar fa abin da ake nufi, kuma ga ma'anarta, sai ya zo ya yi.
ga yadda za
Idan ya yi wannan, ita ma matar haka, ba za ta ga dama ta zo da sigar da ta faɗa ta ga dama ba. Wannan siga ɗin da aka faɗa yadda za ta yi amfani da ita kenan.
Akar makalla.
Abu na gaba kuma daga ciki ɗin shine cewa shin namiji zai iya canza, maimakon ya ce anna la'anatallahi alayya, ya ce maimakon ya faɗi cewa sai ya canza ya ce anna ghadaballahi alayya?
Tsinuwa ɗin, eh, sai ya
Aka ce a'a. A'a, ba zai canza ba.
Ba zai canza ba.
Dole yadda ɗin nan sai ya ce anna la'anatallahi alayya ɗin nan, haka zai faɗa. Ita ma ta ce anna ghadaballahi alayya. Wani ba zai canza ya faɗi na wani ba. Wannan shine tsarin abin. Dole ne, wato kaga abin kenan.
Wannan sharuɗan
Wato siga ce ayyananniya da kuma yadda ake yin ta da gurin da ake yin ta. Ba za a yi ta a wani gurin ba gaban ba a gaban alhakimin shari'i ba. Sannan kuma ba za a ci yi da sigar da aka ga dama ba. Sannan ba za a canza sigar namiji ba mace ta faɗa. Haka nan mace ba za a canza sigar ta ba namiji ya faɗa.
Allah. Akar makalla, yanzu hakimin shari'i, kamar yadda kuka yi ishara baya, yana da wai samu musamman a wasu ƙasashe. Idan mun duba za mu ga, to shin kamar alƙalai suna iya duk wannan?
La, lalle an yi magana cewa a gaban alhakimin shari'i ake yin sa. Kuma idan ya zamanto cewa ko da da yawa daga cikin wato maraji suna faɗa cewa lalle ko da alhakimu shar'i ya nasabta wani a matsayin wakilinsa, to akwai ishkali a ce an yi a gabansa.
Wakilin.
Dole a wajen alhakimu shar'i ɗin nan za a yi.
To.
Da haka yin li'ani ba abu ne mai sauƙi ba.
La hawla wala quwwata, lalle abun yana da ba ƙaramin magana ba ce.
Yin li'ani ba abu ne mai sauƙi ba. Kamar yadda ai silsilar abin jifan mutum da zinan ba abu ne mai sauƙi ba.
To lalle sosai.
Saboda haka abin da zai biyo bayan abin ma ba abu ne mai sauƙi ba.
Lalle.
Allah ya tsare mu, Allah ya sa mu dace.
Allah ya tsare mu. Akarmakalla.
Na'am.
Afuwan da kafin ya zama mun tafi gaba. Baya kun yi ishara cewa idan mutum ya tabbatar da ɗana shi ne, bai da izinin da baya zo ya sake ce wannan ɗa ba nashi ba ne. Shin akarmakalla, a nan za mu iya cewa mantuwa ko gafala wani lokaci yana iya da baya in ya halka, kamar da ya tabbatar kuma da baya, shin suna iya shiga cikin wannan maudu'i ɗin?
Shi ka san al'amari ɗin, shi kullum al'amari ɗin nan na shari'a, misali abin da ake faɗa shine al'amarin a ce an haifan ma ɗa ka ce gafala ko mantuwa, ɗanka ne ba ɗanka ba ne.
To.
Ana magana a dalilan tabbatar ɗa naka ne ko ba naka ba ne.
To. Wai da kamar da farko ya ɗan bakin shi ya kubce ya ɗa, kuma da baya dai sai ya ga cewa ya shiga cikin shakku.
Ai shi ne akwai abin da na fara faɗa a baya cewa akwai, bari ka ji maganan nan.
To. To akarmakalla.
Aka ce da a ce law idza aqarra bil waladi lam yusma' inkaruhu la ba'da dhalika sawa'un akana iqraruhu bis sarih aw bil kinaya.
To.
Da mutum zai ikirari a ce magaɗa an haifan masa, ya yi ikirari ya karɓi ɗan, sai aka ce to lam yusma' inkaruhu lahu ba'da dhalik.
Eh.
Idan ya inkarin ɗan ba za a saurare shi ba ne ba ma.
Kawai an gama.
Bayan haka ba za a saurare shi ba. Aka ce sawa'un akana iqraruhu bis sarih aw bil kinaya, kai tsaye ne ya ce masha Allahu mata ta haifan min ɗa, na samu magaji, na samu, kaga kai tsaye ya abin nan, ko yana ta murna yana ta farin ciki, ko kuma a'a kinaya yayi, kama aka ce misal an yubashshar bihi wa yuqalu lahu barakallahu laka fi mauludika fa yaqulu amin.
Eh. Ya yi tabbas. An yi bashi. Ya Allah. Ya.
Kama a ce masa Allah ya maka albarka a cikin wannan ɗan da aka samu, a ce ma barka barka an samu karuwa, ya ce Allah ya ɗaya ba, ya ce amin.
Barka eh.
Aka ce kaga yanzu ai amin ɗin kawai da ya ce, aka ce yayi ikirari kenan. Wato in ya san ba nasa ba ne tun farko da aka ce barka barka, ce kai ku dakata, barkawa a haifo dan wani a gida na ku ce ɗana.
To. Akarmakalla eh.
To abin da ake magana kenan, kaga tun farko ana maganar cewa kada ya ba magana ya kada ya in dai ya karɓa shikenan.
Eh. Tashin farko eh, kai ya kuskura. Bakin shi ya kubce eh.
Aka ce ko kuma an mace aka ce barakallahu laka fi mauludika, ana ce ana maka barka, ana barka barka, sai ya ce insha Allahu ta'ala.
Eh.
Kaga nan ya nuna cewa wai masha abin kai yake cewa bal qila innahu idza kana az-zawju hadiran waqt al-wilada wa lam yunkir al-walad ma'a intifa'i al-'udhr lam yakun lahu inkaruhu ba'da dhalik.
Shi kenan. Ya yi nuna. Eh.
Aka ce kai amma ce da zai zamanto cewa yana wajen, yana zaune a cikin gida, ana ce ai ga iyali can suna kan gwiwa, jin mu kaɗan ya ji kukan jariri, aka ce ai an haifan masa ɗaɗin nan, kuma bai inkari bai ce ba ɗansa ba ne.
To. To.
Sai aka ce to daga baya ba zai zo ya inkarin da ya aka haifi ɗan bai ce komai ba, ya ji an haifa ɗin, aka ce iyalinka ce take kan gwiwa, ya zauna har ya ji an sauka, wataƙila ma ya ɗan ba da rubutu ya ce a yi mata saboda a sauka lafiya.
Eh. Yana jira. A sauka lafiya.
To kaga aka ce daga baya ba zai zo ya ce zai yi inkarin wannan yaron ba, duk da ya ce akwai ishkali a cikin wannan, ma'ana dai hakan bai yi ba, amma dai almuhimmu an zo an masa bishara da cewa an haifan masa ɗa, ya karɓa kuma ya gode.
Eh.
Wannan shine aka ce idan ya sai dai idan yana da wani uzuri.
Kenan akarmakalla a nan. Eh, yana da uzuri kenan a taƙaice nan wurin ma tun kafin ya zama an yi haihuwa, in yana da wani abu na yayi sauri ya gabatar da shi.
In ya san da matsala tun farko sai ya ɗau mataki, ba sai ya karɓi ɗa ba, sai daga baya sai ya zo ya ce ba nasa ba ne.
Tun kafin a eh. To. Eh, sannan.
Na'am, to babu laifi, muna godiya malam.
Yawwa. Sannan abin da muke magana, mun faɗi cewa sannan idan macen nan yana da mace fiye da ɗaya, mun yi magana cewa daga cikin sharaɗin ita shahadan nan sai an yi ta da sigar ta ko?
Ƙwarai.
Sannan namijin ba zai yi sigar mace ba, ita ma ba za ta yi sigar na namiji ba.
A canza ke.
Yauwa. Hakanan kuma idan macen nan fiye da ɗaya ce, dole sai an ayyana. Yana da mata biyu ko kuma sama da haka, dole ne sai ya ayyane wance yake nufi. Sai an ayyana matar.
Irin na saki ke.
Yauwa, kamar yadda muka faɗa. Sannan na faɗa cewa kuma dole ne namiji ne zai fara. Ba mace ce za ta fa daki daki, al'amarin daki daki yake.
Sai shi ya kai ƙara.
Yana hassasi ne abin, yana da muhimmanci. Daki daki za a fara, shi ya yi, ita ta yi. Idan kuma shi ma namijin ya zo zai yi, daman zai fara shahadan nan, sai ya rufe da menene? Da tsinuwa. Ita ma macen sannan ta zo ta yi. Idan ta zo za ta fara da menene? Za ta fara da shahada, sannan ta rufe da la'anta da fushi na Allah a kanta. Sannan kuma wajibi ne idan da kawai kowa zuwa ya matsu, shi sai ya nuna shi yana da gaskiya, shi kenan, ashhadu billah anni lamina sadiqin, aka ce a'a, sai an nema, sai lokacin da alhakimin shari'i ya ce to a fara, kai bismillah fara. Sannan ne in mutum ya yi ta yiwu. Amma in ba haka ba, kafin a neme shi, idan ya yi so miliyan ba ta yi ba, ba li'ani ya ba. Inda za su zauna a cikin gida, ya ce ashhadu billah anni lamina sadiqina fi ma ramaituki bihi, ita kuma ta ce ashhadu billahi, ita ma ta irin wannan, ba li'ani suka yi ba.
Kenan malam, ko gaban jama'a ne ko iyaye wasu
ko ma gaban iyaye ko gaban wane ne aka je aka yi, bai yiwu ba. Sai an zo gaban alhakimin shari'i.
Ya Allah.
Wannan alhakimin shari'i din a gabansa ne idan aka yi li'ani ya yiwu. Kaji yadda al'amarin yake.
Lallai abun yana da Sosai.
Kaga abin yana da girma. Bin ba na wasa ba ne kawai kowa ya ga dama ya jefi wanda ya ga dama. Mutum yana da yake a cikin al'amarin mutanenmu, ko da yaushe muna faɗa, sun mai da mata kamar wasu, ko in ce wasu sun ɗauka mace kawai gata nan ne, kawai ya aure ta, in ya ga dama ya mata kaza, in ya ga dama ya kaza, in ya duk abin da ya ga dama.
Kamar riga sawa da suke ci.
Kamar yadda suke cewa, kamar mun ta shanu ne akan wannan al'amura don Allah ya kiyaye. Sannan a ciki abu na gaba yake cewa, dama mun ji cewa sai an umarce su, sai alhakimin shari'i ya umarce su sannan za su fara. Sannan aka ce abin da ya fi ihtiyat shine a yi da larabci. A yi da larabci. Ya ce ashhadu billah anni lamina sadiqin fi ma qultu min qadhfiha.
Ya zo da damiri.
Ya faɗa haka so huɗu. A na biyar ya ce anna la'natallahi alayya in kuntu min al-kadhibin. Ita ma ta zo ta ce ashhadu billah annahu la min al-kadhibin fi maqalatihi min ar-rami ko min al-qadhf ko kuma fi maqalatihi min nafi al-walad. Ta ce anna ghadab Allah alayya in kana min as-sadiqin.
Ya lallai.
Anna ghadab Allah alayya in kana min as-sadiqin. Na biyar kenan.
Cika.
Haka za ta cika. Aka ce abin da yake wajibi ne a yi da larabci, amma idan ba za a iya yi da larabci din ba, aka ce to idan ba zai yiwu ba a yi da larabci din, to aka ce ana iya yi da yaren da za a zai ba da wannan ma'anar li'ani din, da yaren da haƙiƙanin wannan ma'anar da muka faɗa shi yake bayarwa.
Ya yi tarjama shi.
Ma'ana idan da Hausa za a faɗa, misali a ce ina shaidawa da Allah, lallai ni ina cikin masu gaskiya a cikin abin da na faɗa na jifanta da zina. Kaga ya faɗa haka. Ko kuma ya ce ina shaidawa da Allah, lallai ni ina cikin masu gaskiya a cikin abin da na faɗa na kore wannan ɗan. Na hudun ya ce tsinuwar Allah ta tabbata a gare ni ko la'antar Allah ta tabbata a gare ni idan na kasance ina cikin maƙaryata. Ita kuma ta ce ina shaidawa da Allah, lallai shi yana daga cikin maƙaryata.
Ta yi a cikin wannan abin da ya faɗa na jifana da zina ko na kore ɗa.
Inna lillahi.
A na biyar ɗin ta ce fushin Allah ya tabbata a gare ni in ya kasance yana cikin masu gaskiya.
Inna lillahi.
To kaga ai an faɗa da wasu, ban sani ba tarjamar ta gashi dai na kwata na ba da misali ne.
Eh, Eh, Ya
Ba na ce lalle wannan abin da na faɗa da Hausa da kwabo da kwabo yauwa idan wani ya ga da ya tarjama wanda ya fi wannan sai ya ɗauka.
Akram. Tarjama harafi da harafi. Akramaka.
Ka gani, aka ce idan ba za a iya ba sai a yi da yaren da zai ba da ma'ana da yare, kowane yare ne amma ya ba da wannan ma'anar da ake nufin a yi na Larabci. Sannan abu na gaba aka ce yaya za su yi? Aka ce yajibu an yakuna qa'imaini inda talaffuzi bi alfazi al khamsa. Ita wannan shahada din lokacin da za a yi ya wajaba ya zamanto cewa suna tsaye, a tsaye ake, namijin yana tsaye, alhakimin shar'i yana zaune, namijin yana tsaye a nan, ita macen tana tsaye a nan, an gurfana kenan. A haka za a yi, a haka za a yi wannan li'ani ɗin. To amma aka ce kuma bisa ihtiyadi ya zamanto cewa dukansu suna tsaye sanda namijin yake yin tasa shaida, yake rantsuwarsa, ita macen tana tsaye, ita ma sanda take yi shi ma yana tsaye.
Na'am.
Aka ce wannan shine ihtiyadi na wajibi. Sai kuma abin da yake aka ce abin da yake mustahabbi shine cewa yadda za a yi zaman, ita wannan kotun yadda za ta zauna.
Na'am akramakallah.
Shi alhakimin shar'i zai zauna ya juya wa alƙibla baya.
To.
Su kuma idan suka tashi suka tsaya a gabansa, ina za su kalla? Kaga suna kallon alƙibla kenan.
To su masu
Su masu li'anin, miji da matar, ina za su kalla?
Gaba za.
Za su kalli alƙibla. Shi kuma alhakimin shar'i zai zauna, zai juya wa alƙibla baya yana fuskantar su, su kuma suna fuskantar sa, kaga suna kallon alƙibla kenan.
Maƙabil Kenan, na'am.
Mace ta tsaya a hagunsa, shi kuma namijin yana ɓangaren dama a gaban alhakimin shar'i.
Namijin ya zauna Shari'i.
Sannan aka ce mustahabbi ne jama'a su taru.
To.
Mutane su taru, saboda idan wannan jama'a ɗin ta ba a sirri za a je a yi ba, a fili za a fito mutane.
Sirriyan ba kenan.
Shine aka ce wa yu'azzimu hal hakimu qabla al-la'n wal ghadab. Alhakimun shari'i ɗin nan idan aka yi shahadan nan guda huɗu, kafin ya na biyar ɗin nan da muka ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah, kai ka ji tsoron Allah, wannan abu ya girmama.
Ya Allah.
Ita ma a ce kai ki ji tsoron Allah, wannan abin ya girmama, kakki janyo kanki masifa da bala'i, fushin Allah wa zai iya ɗauke shi?
Inna lillahi.
To wannan abin idan Allah ya sa suka kare suka dawo, ka gani wahalar duniya ta fi sauƙi akan ta kiyama.
Suka
Allah ya tsare mu daga wahalhalun duniya da lahira baki ɗaya.
Akan makalla, a baya kun yi ishara cewa idan aka yi shi wannan la'an ɗin to zai kasance babu aure.
Na'am.
To a nan za mu iya cewa kamar yadda kuka ishara yanzu cewa za a ba su tsoro, a kama a musu wani wa'azi irin na lokacin da za su yi wannan rantsuwa, a ce musu la ilaha illallah masalan au inna lillahi wa inna. Shin idan sun yi taraju'i sun ka koma, to shin
Idan suka koma gaba ɗaya, ai kaga yanzu ita ƙazafin da aka yi mata, ƙazafin ai haƙƙinta ne. Ƙazafin ai haƙƙinta ne.
To aka dawo aka fasa,
Idan ya dawo ya janye, ita kuma bata nemi haƙƙinta ba, shikenan.
Sai a ce bai da aure ko kuwa?
Ba Bulalar ba, sai a je a ci gaba da aure.
To kenan in in ta ji tsoron-
Idan ta janye gaba ɗaya basir matsalar idan ɗaya ya fara, to shikenan.
Nan sai wani abu ya shigo.
bakin alƙalami ya bushe.
Inna lillahi.
Idan ɗaya ya yi, to dole fa sai an yi. Amma idan bai yi ba, ita ma kuma ba ta nemi haƙƙinta ba, shikenan, saboda haƙƙinta ne.
Idan ƙazafi ne amma da go. In
Ai ƙazafi ai shine abin nan ɗin. Ai kaga yanzu ƙazafin da ya mata misali, ai kaga yanzu idan ya janye bai yi li'anin ba.
To.
Shi bai yi li'anin ba, idan tunda an zo gaban alhakimin shari'a, haƙƙinta ne. Ko ba haka ba?
Sosai.
To idan aka tare duk suka fasa, duk suka fasa, domin ko da bai yi ba, ai ita za a ce ta yi.
Ko
Idan ta yi menene?
Yanzu shi
Shi za a yi masa bulala ta yi mata ƙazafi.
To sai a bulale shi.
Shi za a yi masa idan shi ya yi, idan ba ta yi ba, za a yi mata menene? Idan ya jefe ta da zina ne, to za a yi mata rajimu kenan.
To ala ayi halin, to shine dai ƙarshe abin da za mu ƙarƙare da shi akan wannan shine mun faɗa cewa daga an yi akwai wasu hukunce-hukunce guda huɗu, kusan duk mun faɗe su. Na farko shine cewa aure babu shi, infisakhu aqdin nikahi wal firqatu ko wal furqatu bainahuma. Zai zama aure ya rabu, auren ya lalace, kuma za su rabu rabuwa ta har abada.
Ya kace, ya tsaya.
Kaga shine abu na ɗaya kenan. Abu na biyu shine alhurmatul abadiyya, haramci tsakanin su har abada. Fala tahillu lahu abadan walau bi aqdin jadid. Har abada ba za ta ƙara halatta gare shi ba, ko da wani sabon ɗaurin auren ne, shi da ita ba aure har abada.
Aure, inna lillahi.
Aka ce kaga waɗannan hukunce-hukuncen guda biyu nan da aka faɗa, kaga ai duk li'anin yana da su. Amma wajen kore ɗa kuma fa, aka ce suqutu haddil qadhfi an zawji bi li'anihi wa suqutu haddi zina an zawjati bi li'aniha. Dan haka kaga a nan an yi li'anin shi, tunda ya mata ƙazafi to yayi li'ani, yanzu ba haddin ƙazafi a kansa. Ita kuma tunda yayi li'ani yanzu ita ma ta yi, to kaga yanzu ita babu haddin zina a kanta, amma ta ɓangaren lokacin da ya jefe ta da zina. Amma idan zuwa ya kore ɗa a kanta, ya ce mata wannan ɗan ba nasa ba ne, ya kore ɗan kuma da nufin cewa fa yana zargin ta da ya ganta ma ta yi zina, kuma wannan ɗan ba nasa ba ne, kaga jifa biyu ya mata kenan.
Ya Allah.
Ya kore ɗa kuma ya zarge ta da zina.
Ya zarge ta.
Ana aka ce to kaga a nan idan ta yi li'ani ta sauke wa kan shi, ta sauke wa kanta haddi na zina.
Ita kanta.
Idan kuma bai jefe ta da zina ba, kawai kore ɗa ne, to shi kenan yanzu maganar ɗa an gama ta, ɗa ba nasa ba ne, ɗanta ne.
Mhm.
Yawwa.
Kenan yanzu akar makalla, kamar yadda kuka yi ishara baya cewa ba zai gaji baban shi ba. Shin ita mahaifiya yayi?
Shi ne abin da muka faɗa, shi ne intifa'ul waladi, abu na huɗu kenan.
Mhm.
Intifa'ul waladi anir rajuli dunal mar'a.
Mhm. To.
Shi ɗan yanzu ya koro, ba ɗan mutumin ba ne, ba ɗan mijin ba ne, amma dunal mar'ati, ba banda matar, ita matar ɗanta ne, domin ba daga sama ya faɗo ba.
Ba ɗan baban shi. Mhm. To. Mhm.
Aka ce domin ita wannan mata ɗin, duk da cewa an yi li'ani, to amma ba ana nufin cewa ɗan zina ba ne. Da aka ɗan li'ani, wanda aka yi li'ani ba sunansa ɗan zina ba, illa iyaka yanzu an samu matsala, ba a bari a kwashe duk, ya zamanto cewa ta ɓangaren baba an samu matsala, da duk wani da yake dangantaka da babansa to shi ba shi da dangantaka, ko da duk wani wanda yake da dangantaka da wannan mijin, to shi wannan ɗan ba shi da dangantaka da shi.
Mm. Lalle. Da ɗan saura-saura.
Kawai yanzu alaƙarsa da ita matar ne.
Ta yanke.
Sannan babu gado a tsakaninsu da shi da wannan mijin, amma zai iya gadon wannan matar, ba shi da matsala da wannan babar tasan, da ita da duk wani wanda yake da dangantaka da ita, to yana da dangantaka da shi.
Mm.
Wannan kenan. Wannan kenan. Sannan abu na ƙarshe da za mu rufe da shi a cikin wannan magana ɗin, mu ƙarƙare maganar li'ani ɗin gaba ɗaya, mun kammala ta kenan, shine aka ce idan mutum ya zo ya jefi matarsa da zina,
To. To ana zaune lami lafiya.
Sai kuma aka zo aka yi li'ani.
Mhm.
Bayan an gama li'ani sai ya zo ya ƙaryata kansa, ya ce fa wallahi ya gane ƙarya yake yi, ya gane, ya ƙaryata kansa, bai ganta ta yi zinan nan ba.
Yayi. Ya kuskure. Ho.
Aka ce tun da ya yi li'ani to ba za a yi masa haddi ba, ba za a yi masa haddi ba.
To. Mhm.
Amma fa haramcin nan na tsakaninsu ɗin nan, duk da ya ƙaryata kansa, haramcin nan na har abada yana nan.
To waccan bulala 80 yanzu ta faɗi kenan.
Wannan bulala 80 ta faɗi, amma a fi muƙabil ɗinta kuma fa auren nan na har abada an rabu.
Eh. To yana nan dai.
Don haka mutum dole ya tattauna, ya ciza, ya furza kafin ya je ya yi.
Mm. To.
Kaga sai ya zamanto menene, kafin ya yi ya san, ya tabbatar da me yake faruwa, kada ya hau doron zuciya cikin ɓacin rai da rashin kula ya je ya aiwatar da wannan.
Ya tabbatar da abu. Ya. Cikin zafi. Mhm.
Aka ce amma idan yana cikin ya fara yin li'anin ne, ya ce ashhadu billah anni lamina sadiqin, sai ya tuna fa akwai Allah, sai ce ya ƙaryata kansa.
Mhm. Akwai Allah. Mhm. Za a shiga. Za a shiga kabari.
Aka ce to nan sai a yi masa haddi, shi kenan Ba hukuncin li'ani ba zai hau.
Inna lillahi. To. Bulala 80,
Kagan an gama bulala, aka gama masa bulala, sai iya komawa kuma a ci gaba da zaman aure. Allah ya kiyaye gaba.
Amin, Allah tsare mana.
Yawwa, sai abu na gaba kuma aka ce to idan kuma ya zamanto cewa ya kore ɗa, ya yi li'ani akan kore ɗa, daga baya bayan ya yi li'ani sai kuma ya dawo ya ƙaryata kansa. Aka ce idza kazzaba nafsahu ba'da ma la'ana li nafi walad lahiqa bihi alwaladu fi ma alaihi min al-ahkami la fi ma lahu minha. Idan ya zo bayan ya zo ya ce ya yi li'ani, ya ce ba ɗansa ba ne, sai kuma bayan ya yi li'ani sai ya dawo ya ce wallahi ɗansa ne, ya ƙaryata kansa. Sai aka ce to a nan shi kenan yanzu ɗa ɗansa ne.
Eh, an yarda.
Amma ɗansa kamar yaya? Duk wani haƙƙi da yake akan uba na ɗansa, to wajibi ne wannan mutumin ya sauke wannan ɗan, amma shi ta ɓangaren ɗan ba shi da wani haƙƙi akan ɗan.
To, akarmakalla. Kenan a taƙaice haƙƙoƙa na ɗa akan mahaifin shi dole ne mahaifi
Haƙoƙin ɗa akan mahaifinsa, tun da yanzu ya yi li'ani ya kuma dawo ya ci ya ƙaryata kansa, to yanzu wannan li'anin ta sauke haƙoƙin ɗa akan ubansa. Yanzu shi haƙoƙin uba akan ɗansa ya wajibi ne ya sauke su, shi kuma ba shi da haƙƙi akan ɗan.
To yanzu gado wa zai gadon wani kenan?
Don haka ɗan zai gaje shi, shi ba zai gaji ɗan ba.
To, akarmakalla.
Aka ce fa yarithuhu waladu wala yarithuhu al-ab.
Allah. Na'am, kenan nan an kare haƙƙin wa kenan akarmakalla?
An kare haƙƙin ɗaɗin.
Allah.
Ana zo na lafiya, a je a zo a ce a kore shi sakamakon wani abu. Irin waɗannan abubuwa ɗin to shine haƙƙi ne na wannan. Aka ce ita ma matar, ko da yake
Da alama malam lokacin tafiya hutu ya ban san ko za ku karkare ba dan ya zama
To ala ayi halin daga wannan ya kamata na karkare waɗannan duk muhimman abubuwan da ya kamata mu faɗa.
Insha
Minti nawa ya rage mana ko lokacin ya ƙare ma tafiya kawai hutun za a yi? To to shikenan, ala ayi halin za mu wadaci da wannan.
Lokacin ya kawo jiki dai bisa dukkan alamu.
Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan, wanda kuma muka yi kuskure Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana.
To, ilahi amin.
Daman mu muna neman daidai ne, muna neman Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, Allah ya sa mu dace kuma ya gaggauta fito mana da malam Zakzaki hafizahullah.
haka. Ilahi amin. Ilahi amin malam, muna godiya sosai.
Ilahi.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Ilahi.
To malam, za mu tafi hutu insha Allah. Masu kallo, muna fatan an wa'aztu dangane da abubuwan da malam ya bayyana mana, musamman wannan hukunci na li'ani wanda yake abu ne wanda yake mai girma. Saboda haka da fatan za mu kiyaye, mu iya bakunan mu san menene hukuncin shari'a zai iya biyo baya. Da fatan Allah ta'ala ya tsare mu. Masu kallo, anan za mu tafi hutu, muna fatan za ku dakace mu. In mun dawo za a buɗe layi kamar yadda aka saba, ya za ku ba da taku gudunmawa. Saboda haka muna jiran ku.
Ta shirya ta sauka da 'yan gidansa imamai wanda suka bai sirrikanka, irin su Ja'afar kenan, irin su Ja'afar.